بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Aga Islamic Center. Mun yi manyan baƙi, manyan malamanmu, Sheikh Muhammad bin Usman Kano, wadda ya je harka na da'awa Mubi, hanyar dawowansa nan zai wuce kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaddari wucewar tasa ba, amma ba a sanar da al'umma ba. A yi haƙuri da haka. Malam insha Allah zai wato faɗi wasu kalmomi insha Allah daga nan zuwa sallan isha, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa malam albarka. Tare da malam akwai Malam Awwal Akil Zakirai, suna tare da malam a can Kano, wadda suke bibiya da su gan shi yana wato jawa malam baki na littattafai a can Kano. Insha Allah malam shi zai fara, Malam Awwal Akil Zakirai insha Allah. Malam in ya shirya waje domin shi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وذريته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وسار على منواله إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana barka da haɗuwa a wannan yammaci na yau Alhamis, 25 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda kuma ya dace da 5 ga watan Agusta miladiya 2021. A wannan wuri mai albarka, a wannan cibiya Aga Islamic Center, Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan wuri ba bisa shiri ko kuma alkawarin za a yi wannan karatu ba, sai dai kawai bisa ƙaddara ta Allah Maɗaukakin sarki da yake gudanar da al'amuran sai da yake so. Suka ce al'insanu yuqaddir wallahu yudabbir. Ɗan adam yana ƙaddara abin da zai yi, amma Allah na tsara kuma inda yake so ya kasance. Da Allah ya so tsarin da muka yi, war hakan nan mun jima a Kano, amma Allah bai so ba, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Shi yasa malam ya faɗa ba a samu sanarwa ba. To bisa ga umarni na malamina Sheikh Al-Imam Al-Bari' Al-Doktor Muhammad bin Uthman Abu Asim hafizahullahu ta'ala, shi ya ban umarnin dan gabatar da wani abu. Duk da kamar yadda nake faɗa kullum nakan ji nauyi matuƙa gaya in yana zaune ya ce in gabatar da wani abu. To amma tun da umarni ne, ban da dama ta janyewa. Ina son in tunatar da mu a ɗan gajeren lokaci kafin shi ya fara gabatar da abin da zai tunatar da mu a kai, muhimmanci da kuma misalai a taƙaice na ciyar da dukiya don ɗaukakar addinin Allah. Dukiya tana cikin mafi girman makami da ake amfani da ita wajen taimakon addinin musulunci da musulmi gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala don ya nuna mana muhimmancin dukiya a fage na yaɗa addinin Allah. Idan ka ji Allah ya yi umarni da jihadi, me yake fara gabatarwa? Dukiya kafin rayuka. Allah ta'ala yakan ce, jahidu bi amwalikum sannan Wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku sannan kuma da rawukanku. Saboda muhimmancin dukiya sai a gabatar da ita akan rai, domin ita dukiya tana kunshe da amfani a kanka da amfani ga waninka, wato tana da annaf'ul muta'addi. Amma kai a karan kanka in ka je jihadi, kai ka amfani da abin da ka samu, imma na ganima da nasara, imma na shahada. Amma dukiya amfani ce gare ka kuma ga waninka, shi yasa Allah yakan gabatar da ita wajen jihadi. Yayi Umar da ciyar da dukiya wurare da dama cikin littafi mai tsarki. Misali cikin Alkur'ani mai girma a suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Da sauran wurare Allah ya ce, ya ku wanda suka yi imani, ku ciyar da dukiyarku daga abin da muka azurta ku tun kafin ranar da za ta zo wa ɗan adam, yinin da babu ciniki a cikinsa, babu abota da ƙawance a cikinsa, ita ce ranar tashin alkiyama. Tunda Allah ya baka abin da ya baka a duniya, to a duniya fa za ka bashi, ba zai amfanar da kai a lahira ba sai in kayi wani abin da zai zama mai amfani gare ka a lahira, sai sakamakon ya amfanar da kai, amma shi asalin kuɗin ba zai amfane ka ba. Yana cin abin da malam ya gaya mana jiya a wurin karatu, duk ɗan adam in ya mutu abu uku suna bin shi, suna masa rakiya: danginsa da iyalinsa, dukiyarsa da kuma me da aikinsa. Kuma hadisi ne manzon Allah sallama ya ce, amma guda biyu za su dawo, ɗaya ne zai saura tare da mutum. Iyalan mutum da ‘yan uwa da dangi, ba wanda zai taya ka zama a kabarinka daidai da na minti ɗaya in aka gama binnewa. Haka dukiya da aka je da ita, ita ma dawowa za ta yi, amma abin da zai saura tare da mutum a cikin kabarinsa shine aikin da ya aikata. To kaga ashe kenan dukiya ba a tafiya da ita lahira, dawowa take. Amma aikin da aka yi da dukiya shi ke wanzuwa, kuma mutum ya girbi abin da ya shuka a ranar gobe kiyama. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba misalai da yawa na ciyar da dukiya. Sahabbansa masu daraja, masu albarka sun buga mana misalai da yawa a aikace wajen ciyar da dukiyoyinsu. Ga misali guda biyu, in yayi yawa ba zai wuce uku ba. Babban sahabi as-Siddiqul Akbar, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, sahaban annabi ne mafi girma, babu wani mutum mai daraja a ban ƙasa bayan annabawa da ya ɗara shi, shine sahun gaba. Ya ciyar da dukiyarsa a mawaƙif da yawa, amma ala sabilil misal la ala sabilil hasr. Sai Abubakar ya ciyar da dukiyarsa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a matsayin manzo, wajen taimakonsa da dukiya domin addinin musulunci ya kai ga gaci. Mawadaci ne, amma an ce sai da ya ƙare duk abin da yake da shi, sai da ya ƙare saboda taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har annabi sallama yana yaba masa, yana faɗa babu wata dukiya da ta amfanar da ni irin amfanin da dukiyar Abubakar ta yi. Manzon Allah ya ce babu wani cikinku wanda ya min wata taimako face sai da muka biya shi banda Abubakar radiyallahu anhu, sakamakon dukiyarsa. Wata rana annabi ya yi kira a farko-farkon musulunci, lokacin da ake azabtar da wato mushrikai suke azabtar da musulmi, sahabban annabi sallama. Annabi ya ga Bilal ibn Abi Rabah, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin mawayacin hali na azaba da wahala da ake ɗanɗana masa. Ya kira ga sahabbai, yake bayar da labari ga halin da Bilal ke ciki, bawa ne. Sayyiduna Abubakar sai ya fahimci manzon Allah yana nufin ko wani zai iya fansassa don ya kuɓutar da shi daga wannan hali na kunci da azaba da yake sha saboda addinin musulunci. Sai Abubakar da ya fahimta, ya ɗauko jaka ta kuɗi maɗuɗu mai yawa, Ya tafi ya je fanshi Bilal. A inda ya fanshe shi ya ce, je kana ‘yanta ka saboda Allah. An ce ya ‘yanta bayi bayi ɗaiɗai sun kai 20 ko sama da haka, waɗanda ya saye su kuma ya ‘yanta su. Ya ciyar da dukiyarsa lokacin da manzon Allah sallama ya shelanta neman taimako a wurin sahabbai don ciyar da addinin Allah gaba. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce yau ba zan bari Abubakar ya wuce ni cikin abin da zai bayar ba. Sai na Umar ya je gida ya yi shiri, ya ɗebo dukiyarsa ya raba biyu, ya kawo manzon Allah rabi. Annabi ya mamakin abin da ya kawo, ya ce ya Umar, ma abqaita li ahlik, me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu rabin dukiya, na kawo rabi. Ya zuba ido yana gallo ya ga da mai Abubakar zai zo don a ce yau ya sha gabansa, domin ya ce ba a taɓa neman wani abu na taimakon addini ba face Abubakar yana sahun gaba. To yau zan riga shi, sai ya kawo rabin dukiya. Sai na Abubakar na zuwa, annabi ya ce ya Ababakar, me ka bar wa iyalinka? Sai ya ce abaqaitu lahum Allah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzansa, dukiya ta ce kacokan na ɗauka na kawo ta. Daga nan Umar ya sara wa Abubakar, a Hausan mu ta zamani ko, ya sara masa ya ce daga yau ba na tsammani zan sha gaban Abubakar a wajen ciyar da dukiya don ɗaukaka addinin Allah. Haka ya kawo dukiyarsa gaba ɗaya, bai rage komai ba, ya kai ƙololuwar mataki na imani, kuma zuciyar ba ta da damuwa don ta bayar, baya jin cewa ya shiga talauci ko gobe mai zaba iyalinsa ko kaza. A'a, tsabar dogaro ga Allah da riko da shi da imani da shi ya bayar da dukiyar gaba ɗaya. Amma ni da kai ba za mu iya wannan ba. To amma kowa ya kwatanta gwargwadon abin da yake iyawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ba mu ƙa'ida ta ciyar da dukiya a cikin suratu al-Isra. Allah ta'ala ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Kada ka zama marowaci, shine la taj'al yadaka maghlulatan, kar ka zama marowaci, hannunka a wuya, wato yayin nesa da aljihu, yayin nesa da bayarwa. Kuma kada ka shimfiɗe hannun gaba ɗayan shimfiɗawa, ka ɗauko dukiyar duka ka bayar, ka zo kana zargin kanka, kana jin da ban bayar ba da yanzu ina da kaza. Me ake so ka yi? Ka bayar da gwargwadon abin da kake iyawa. To amma Abubakar yana da matsayi na imanin da ya iya ciyar da dukiyarsa gaba ɗayanta, kuma manzon Allah sallama ya ba masa akai, ya kuma tabbatar da shi akan abin da yi. Suna da yawa misalan ciyarwarsa. Misali na biyu, al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa, a cikin tafsirinsa ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un, cikin suratul Baqara aya ta 145. Sai ya koro ruwaya ta Ibn Abi Hatim daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Yace lokacin da wannan aya ta sauka, sai wani sahabi da ake kira Abu Dahdah ko Ibnu Dahdah, duk ana masa laƙabi da wannan, ko Abu Dahdah ko Ibnu Dahdah. Sai ya zo ya tambayi manzo Allah sallama, ya ce ya Rasulullah, Allah yake neman rance a wurinmu? Domin ayat ta ce waye zai ba Allah rance ya ruɓanya masa ruɓanye masu yawa. Sai ya mamaki, Allah da kansa yake neman rance a wurinmu mu bayi, bayan Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Duk ku talakawa ne, amma shi ne mawadaci. To amma Allah na neman rance wurin mu? Manzon Allah ya ce ƙwarai. Ya ce ya manzon Allah, ina shaidar da kai na ba wa Allah kyauta ko sadaka ko rance na gona ta mai ɗan itace na dabino ciki 600. Babbar gona ce. A wata ruwa ya ce ni na fi kowa yawan arziki na dabino a Madina. Na ba wa Allah wannan gonar ta waya Rasulullah. Ya tafi gonar, a ciki yake zaune da iyalinsa. Daga ƙofa aka ce bai ma shiga gonar ba don kare shiga ciki ya ga abin da ke ciki na arziki da dukiya, ya ji wani abu na karaya a ran shi, bayan ya riga ya kyautar da ita ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya tsaya bakin ƙofa ya kira matarsa, ya ke Ummu Dahda, fito, domin na bayar da gonar rance ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan da nan ta masa da'a, ta miƙa wuya, ta ɗebo ‘'yan ‘ya'yansu da ɗan komatsansu suka fito suka bar gonar. Manzon Allah sallama ya yaba masa akan abin da ya yi, ya ce da yawa Allah ta'ala ya dasa mai dabino a gidansa na aljanna saboda abin da ya ba wa Allah rance. Ku kaga wannan misali ne babba wanda ke na mana muhimmancin ciyar da dukiya don ɗaukaka addinin Allah daga arra'ilul awwal. Jama'ar farko, tawaga ta farko, mafi alkhairi, mafi albarka bayi bayan annabawa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ciyar da dukiyarsu akan ɗaukaka addinin Allah. Ga misali na ƙarshe, Uthman ibn Affan, wanda in ka ambaci ciyarwa cikin sahabbai ana kawo shi a sahun farko. Ya ciyar da dukiyarsa wurare da yawa da dama saboda abin da ya ciyar na dukiya mai tarin yawa. Sai da manzon Allah sallama ya ba masa, ya ce daga yau duk abin da Uthmanu ɗan Affan ya aikata ba zai cutar da shi ba. Annabi ya ce wa zai gina rijiyar Roma yana da aljanna. Ya bayar, ya gina. Waye zai jahaza jaishul usra, ya kawo dukiya mai maɗuɗin yawa, dananir masu nauyi ya bayar. Annabi ya mamakin abin da ya bayar, ya ce ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Uthmanu ya aikata ba zai cutar da shi a rayuwa ba. Bayan kyauta da tukwici na aljanna da aka ba su mai tarin yawa. To wannan shine sakamako da duk wanda ya ci da dukiyarsa don ɗaukakar addinin Allah, irin abin da Allah ya ba su na sakamako shi ke ba wa wanda ya ciyar matuƙar domin shi ya yi. Sai dai kawai ba za mu iya ciyarwa kamar nasu ba. Ko da mun ciyar da abin da ya kai nasu, annabi ya ce bai gegi abin da suka bayar ba. Cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallama ya ce wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhud na zinare gaba ɗaya gol ne, ba zai kai mudun da ɗayansu ya bayar ba, kai ko da rabinsa ma ba zai kai ba. Kuma Allah ta'ala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min ba'd min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu amma wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Hatta ashabbai Allah ya ce wanda suka ciyar da dukiyarsu kafin fatuhu Makka ba za su yi daidai da wanda suka ciyar da dukiyarsu bayan fatuhu Makka ba. Suka yi jihadi kafin lokacin ba za su yi daidai ba, dukkan su sahabbai ne, suna cikin wancan hadisin da ba za ka yi ɗayansu na abin da ka ciyar ba, na abin da suka ciyar ba. Amma Allah ta'ala ya nuna wanda suka ciyar a farko sun fi wanda suka ciyar a ƙarshe, to su a tsakaninsu kenan, ballantana kuma mu haka ba za mu kai gare su ba. Sai dai kawai mu kwatanta ala babi fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. To kamar yadda na faɗa, ɗan takaitaccen lokaci ne malam ya bani. A ƙarshe, waɗannan irin misalai da muka gani da umarni daga Alƙur'ani da sahabban Annabi sallama ba za mu san su ba, ba za mu kwaɗaitu da su ba, mu san fa'idojinsu da falalarsu sai muna karatu, sai muna neman ilimi, mu sa littafi mu yi karatu, mu saurari karatu a bakunan malamanmu a wurare da yawa da matakai da kafofi da yawa da Allah ta'ala ya azurta mu da su. Domin idan babu ilimi ba za ka san irin waɗannan abubuwan balance na kai ka kwaɗaitu, ni ma bari na aikata ko zan sami kwatankwacin abin da suka samu. Sai da karatu ake samu. Shi yasa ilimi shine mafi girman abin da ɗan adam zai nema a duniya. Ya fi neman dukiya, ya fi neman aure, ya fi ibada ma gaba ɗaya. Haka al'imamu Ahmadu ɗan Hanbal ya faɗa, ilimi ya fi ibada, domin in babu ilimi kai ibada, ibadar ba za ta karɓu ba. A wani wuri ya ce neman ilimi ya fi abinci da abin sha muhimmanci, saboda ɗan adam na buƙatar abinci sau ɗaya a rana ko sau biyu ya rayu, amma mutum yana buƙatar ilimi adadin numfashin da yake da shi a yini. Saboda haka ilimi babban abu ne, babban guzuri ne da mutum zai nema, kuma shine ado da kwalliya na rayuwa. Ya ishe misali ɗan uwa, ubanmu, shugabanmu, Limaminmu a Sheikh Ibn Uthman, Allah ya ƙara masa ilimi mai amfani. Abinda Allah ya bashi da ɗaukaka sakamakon menene? Ilimi ne. Kafin shi an yi wasu, an yi akan shi, za a yi wasu bayan shi, har Allah ya naɗe ƙasa. Wanda Allah ya ba kyauta ta ilimi to yana sama da duk wanda ba shi ba. Don Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Ina fata an gane. Allah, annabi sallallahu alaihi kuma yana cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Ilimi ne. Mawaki ya ce al-ilmu yarfa'u baytan la imada lahu wal jahlu yahdimu a'midatan min al-karam. Wani ya ce ta'allam falaysa al-mar'u yuladu 'alima wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahil, fa inna kabira al-qaumi la ilma indahu saghirun idha siqat ilayhi al-masail, wa inna saghira al-qaumi wal ilmu indahu kabirun idha iltuffat ilayhi al-mahafil. Yace dan uwa, tashi kai ilimi, kai karatu. Ba mutumin da aka haifa da ilimi. Duk wanda kaga yayi ilimi a duniya yayi kuma Allah ya bashi. Dan uwan ilimi ba kaman dan uwan jahilci ba ne. Babba cikin mutane babu ilimi ƙarami ne, in aka turo masa mas'ala tambaya ya kasa amsa yana zare ido, ya zama ƙarami. Amma ƙaramin mutane idan Allah ya bashi ilimi to shine babba lokacin da idanuwa suka kai gare shi domin baiwa da kyautar da Allah ya bashi. Saboda haka neman ilimi babbar ibada ce, mafi muhimmancin abin da ɗan adam zai nema ne. Akan wannan tafarki muke, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da samun ilimi mai amfani, ya ba mu zuciya ta ciyar da addinin Allah gaba, ba kuma sai kana da dukiya mai yawa ba. Ɗan abin da Allah ya baka, kowa ya ciyar da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Kowa ya ciyar da abin da Allah ya bashi, ko da abin da zaka bayar bai wuce ₦100 ba, iya damar ka kenan. Wancan yana da damar da zai iya ba da 1000, iya damar sa kenan. Wancan na da damar da zai iya ba da miliyan, iya damar sa kenan. Wannan da damar da zai iya yin irin wannan aiki katafare na alkhairi, cibiya ta musulunci a wannan wuri da muke gani, dukiya ce mai nauyi mai ciwo aka kashe. Da ba a yi ba, ba za a amfani da wannan majalisi na ibada ba, masallaci, ba za a amfani da makaranta, ba za a amfani da abubuwan da ake amfani da su a wurin ba. To kowa ya yi gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore masa, sannan kuma idan Allah ta'ala ya karɓa mana, Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muke sauraro daga malamanmu. Ina ƙara addu'a jaddadawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara masa ikhlasi, ya ƙara masa albarka da ƙarfin gwiwa, domin gwagwarmayar rayuwar duka a nan take ƙarewa kuma a nan za ta ƙare insha Allah, wajen ɗaukaka addinin Allah ta fuskar da'awa da dukkanin abin da Allah ta'ala ya hore musu. Ya ƙara masa albarka, ya saka masa da mafi alkhairin da yake saka wa bayansa da suka taimaki addininsa, ya saka wa dukkanin yan uwa masu taimakon addini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi malamin yana wani.
To bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ‘Yan uwa masu albarka, masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun ji bayanai masu daraja, masu tsada daga bakin Abu Abdullah Muhammad Al-Awwal ibn Aqil Zakirai, ɗaya daga cikin limamanmu na Masjidin Sahaba da ke kan titin Maiduguri Road, unguwar Kundila a Kano. Mun zo ne saboda amsa gayyatan 'yan uwa 'yan kwamitin Hizba na ƙaramar hukumar Mubi, matasa zarata waɗanda suka samar da tafiya ta Hizba a bisa doron sunna, qala Allah, qala Rasul, qala sahaba. To kuma Allah cikin ikonsa sai muka ce da su, to gaskiya jirgin mu ba zai isa Yola da wuri ba, kuma ba za mu so mu yi tafiyar dare ba, ku nemo mana masauki. Sai muka ai ka ya yanke gindin ka ba, ga Aga Islamic Center, ai cibiyar mu ce ai. Kuma muka zo, alhamdulillah, suka yi tawaga bayan Allah suka daɗe a airport kusan awanni da yawa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Muka zo muka sauka a wannan wuri mai albarka mai daraja, tun daga kan waɗanda suka samar da wannan cibiya zuwa ga mai girma liman da shugaban wannan wuri da kowa da kowa, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya sa irin waɗannan cibiyoyi mu same su ko'ina a jihar Adamawa, a dukkanin yankuna na musulmi. Kuma idan Allah ka ba mu, ka ba mu ikon aikin ya ɗore, ko da bayan mun tafi a ɗora kan inda aka tsaya. Saboda shi musulunci abu ne in an fara ba a tsayawa. Annabi Muhammad da ya koma zuwa ga Allah, musulunci bai tsaya ba. To don haka yi ƙoƙari kamar da kuka je bayani kan ciyar da dukiya da neman ilimi, wallahi wannan shine kasuwanci wanda babu faɗuwa a ciki. Ni abin da zan yi magana a kai, kwanan wata dai kun ji, lissafi na dai 25 ne yau ga watan babban sallah. Saura kwanaki kaɗan, wasu sun ce 26. To kila akwai ɗan bambanci kaɗan ne, amma dai 5 ne kuma 26 ko 25 ga watan Dhulhijja, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon daga Musa Madina. A cikin baka 5 yau ga watan 8, watan Agusta 2020. Ni magana ta na sa mata suna tafiyar ƙarshe, ar-rihlan niha'iyya, tafiyar ƙarshe. Wace ce? Mutuwa. To mutuwa ba kowa ke so ji magana ta ba, amma kuma dole ce. Dolenka dole na, dolen kowa ne. Saboda wanda ya ba da rayuwar ya bayar da ita ne na zuwa wani zango, na zuwa wani lokaci, na zuwa wani jalle, na zuwa wata marhala, zai kuma ɗauke ta cak zuwa inda ya so, jalla jalaluhu. To ashe mai hankali kuwa ya kamata ya yi ƙoƙarin neman alkhairin wancan tafiya. Daga ciki ce da dukiya da malai mana magana kai, da neman ilimi wurjanjan ba wasa, domin shi ne farashin tafiya. To amma kafin ne magana akan tafiyar ƙarshe, bari in ɗauko muku wata ƙissa. Wani babban limami ana kiransa al-Imam Ibrahim ibn Adham. Mutumin nan ya rasu shekara ta 778 yau. In kai lissafi yau da barin duniya shekara 665 yana ƙasa a kwance. Wata ran mutumin Iraq ne, ko da dai an haife shi ne a Afghanistan a garin Balkh ko Balakh. To ya shigo birnin Basra ta Iraq, yana tafiya sai wasu mutane suka ce ai ga Imam Ibrahim ibn Adham, mu je mu kai masa kukan da ke damun. Wani kuka ne? Suka ce ya Imam, wallahi muna roƙon Allah, amma kamar ba ma ganin ijaba, ba ma ganin amsa addu'a. Sai ce kai, ba Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku ba? To in dai har addu'ar ku ba a amsa mu yanda kuka fahimta, to saboda kuna da cututtuka ne guda 10. Waɗannan cututtukan suke kawar da addu'ar ku gabarin kaiwa sama har Allah ya karɓa muku su. Waɗannan cututtukan nake so na karanta muku su ku ji, sannan ciki zan zaƙulo tafiyar ƙarshe cikin abin da ya faɗa. Wannan magana mun yi ta da yawa, ko a Mubi na ambaci wannan, ko da dai sama-sama ne. To sai ce da su, ai Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. A cikin sura mai lamba 40 aya ta 60 kenan, suratu Ghafir. Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, sannan ku ce bai amsa muku addu'a, to kuna da problem, kuna da matsala. Suka ce waɗanne ne? Sai ya ambace su guda 10. To ni kuma in na kalli cututtukan sai in ga in ya gaya musu to suna nan tare da mu yau baje-baje cututtukan. To in ko haka ne, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗe su, Zan gaya muku su da Larabci, sannan na fassara, sannan ciro wancan magana tafiya ta ƙarshe. Yace ta'lamuna anna Allah haqqun wa la tu'adduna haqqahu wa taz'umuna annakum ko wa tad'una annakum tuhibbuna ar-rasul wa la ta'maluna bi sunnatihi. Na uku, wa taqra'una kitaballahi wa la tutabbiqunahu fi hayatikum. Na huɗu, wa ta'kuluna rizqallah wa la tashkurunahu ala ni'amihi alaykum. Na biyar, wa ta'lamuna anna ash-shaytana aduwwun lakum wa tuwafiqunahu. Na shida, wa ta'lamuna anna al-mauta haqqun wa la tasta'idduna lahu. Na bakwai, wa ta'lamuna anna al-jannata haqqun wa la tatlubunaha. Na takwas, wa tuqinuna anna an-nara haqqun wa la tafirruna minha. Na tara, wa tusbihuna tashtagiluna bi uyubi ghayrikum an uyubi anfusikum. Na goma, wa tadfanuna mautakum wa la ta'tabirun, ko kace wa la tatta'irun. Guda goma ke. Shi ya ku mutanen Basra, ma'ana ai Allah yana amsa addu'a. Har yanzu mun yi imani yana amsa addu'a. Dan ya ce zan amsa muku. Kuma kar ka fahimci wannan maganan ko a ɗebe maka ƙauna ta amsa addu'a, lalala. Mumini baya ɗebe ƙauna. Amma dai cututtuka ga su nan tare da ku. Sai ce da farko kun san Allah gaskiya ne, amma ba kwa sauke masa haƙƙinsa. Wannan matsala ce da ke hana addu'ar ku Allah ya karɓe ta. Tare da na amsa addu'a. Kamar yaya? Kila ka ce kamar yaya? Haƙoƙin Allah ga sunan da yawa a kanmu. Tauhidi babban haƙƙin Allah kenan, baya son shirka. Nawa ne cikin musulmi a yau suna sallah amma sai su akwai masu zuwa su buɗe kabari su ɗibi gawa su yi tsafi don kuɗi kuma yana sallah. Ina haƙƙin Allah yake? Su sace kuɗi su yi facaka da dukiyar al'umma kuma sai ɗeba a je Makka a yi haji da umra, ai Allah gafurur rahim. Allah za ka yi mawayo. Kaga haƙƙin Allah. A kasuwanci a ɓoye kaya. Na gaya muku da safe yau a nan ina ji ko jiya ne yanda farashi ke mugun tashi ba gaira ba dalili. Haƙƙin Allah na ciki. Mu zo sallah ba ma natsuwa. Kana sallah hankalinka wani ɓangare na kasuwarka, na ofis ɗinka, na gonarka, na Nana ɗinka, rabi ne gun Ubangiji ɗin. Inda liman ma zai kuskure a karatu, zuciyarka ba ta iya hango ga kuskure bare ne gyara, amma ka iya gyaran kenan. To sai ce kun san Allah ba kwa sauke haƙƙinsa. Wannan matsala ce kan amsa addu'ar ku. Ɗaya kenan. Na biyu, ce kun ce kuna son Annabi Muhammadu, amma kun yi baran-baran da sunnar shi. Ba kwa bi. Ah, to ai muna da wannan ayo ai. Nawa ne muke bin suna wajen cin abinci? Kar ka ci da hagu. Nawa ne suke ci da hagu saboda kansu wai ya waye? Ko sha da hagu wai kansu ya waye. Mutum ya bar farce zaƙo-zaƙo sai ka ce maye, wai kanshi ya waye. Kwanciya rubda ciki wai kanshi ya waye. Ya auri mace ya sa ta a gaban mota ba hijabi, wai a san ya auri kyakkyawa, suna kiranta wai presentable. Gawa kake gabatar da ita? Saboda kanshi wai ya waye. Yayi aure ya ce da abokinsa ga iyalina ne, ke da Allah ki bashi shayi, bari in je office in dawo. Auzubillah. Ka ce kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fuskar gaba ɗaya ya shafe gemun tas babu. Son da kake yi ka bar alama kana so. Me yasa kake aske gemu? Ko ka dai son ne bai kai geji ba, da'awa kake da baka misali. Ina ba ku misalai ne. Ka iske sunnar Annabi tsakaninsa da matarsa baya kiyayewa. Ka dawo gida da wuri. In ka yi tafiya ka ce mata, wance na hau jirgi daga Kano, daga Lagos, Port Harcourt, zan dawo Yola. Insha Allah ina nan tafe. Sunna ta hana ka dawo gida katsahan bata sani ba. La.
Nawa muke kiyaye wannan? Astaghfirullah. In ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka gaida masallaci raka'a biyu. Cin aswaki, annabi na cin aswaki in dare da dare in ya farka, in baki ya canza, in yi alwala wajen sallah, in ya shiga gida, wuri biyar. Na tabbata inda za ka caje mu da kyar za ka samu wasu aswaki aljihu. To wai sunan nan magana ce da baka kukure aiki ne. To shi ne wancan da nake ce kun ga fa matsalar ku fa. Allah na da protocol da ya ce zan amsa, akwai ƙa'ida. Karka ce mota ta na zuba mata mai ko kuma gani mota amma ta ƙi ta tafi, kuma an ce mota tana aiki, eh tana yi, amma ka zuba mai to. Wannan a taƙaice da yake ba shine babban abin da nake son magana kai ba. Na koro ne in je zuwa ga asalin tafiya ta ƙarshe. Na biyu kenan. Na uku ya ce kullum kuna cin arzikin Allah ba kwa gode mai. Kamar yaya? Arzikin Allah na da yawa. Ka ɗauki misali ya baka mota ta hawa, ai arziki ne. Wani ba shi da motar, a ƙafa yake tafiya ko a keke, kai ya baka mota. Amma motar sai ga mutum ya sa kiɗa yana gunji ya tada hankalin mutane. Wai shi tunaninsa waye ne. To arzikin Allah ne baka gode ba, ka zama bakin kaza cika goge. Waya mai tsada ta 200,000, wani yana buƙatar waya ma ta 7,000 ba shi da ita. Kai ya baka ba kuma dan kafi shi ba ne, ko dan Allah ya fi son ka ne. A'a, liyabluwakum ne fi ma atakum fastabiqul khaira. Sai ka iska mutum ya dora ma wayan hotuna na batsa, ana samu da yawa, ko tsiyata ko iri-iri. Shine azancin arzikin Allah amma baka gode mai. Allah ya baka muƙami a office, kaga har suna cewa da Allah akar Allah a taimake mu da addu'a, ina neman ofishi iri kaza ne, in mun samu za mu addinin Allah aiki. Yana samu sai su yi baran-baran da addini din. Sallah ma ba zai yi cikin jama'a ba fa, sai samu ɗan cubicle, wani ɗan tsuki a office nan zai yi sallar shi. Ya fi ƙarfi ya zo cikin jama'a saboda jami'an tsaro. Na'am, jami'an tsaro za su tsare ka daga Allah, su tsare ka in mutuwa ta zo. Idan mala'ika ya zo, jami'an tsaro ku ce kai His Excellency ne, ba a zuwa kusa da shi in ka isa. Mr. Adolf Moro yana cikin shugabannin da aka ce a duniya ake ba su kariyar da babu irinta a Italy. Amma sai aka tsinci gawarsa a birnin Roma. Ina abin nan. Mr. Nicolae Ceausescu na Romania, abin da ya faru shi kenan a Budapest. Ga tsaro. Ba ku misali, Jomo Kenyatta na Kenya 1978, tare da tsaron shi da komai na shi, ya je hutu ne kawai a ainihin garin nan da ke gaɓar teku, garin Mombasa. Lokacin taro ya yi, ahab, ashe mala'ika zararan. Aka dinga bugu, "Your Excellency, time for meeting." Ina ya yi meeting da mala'ikan mutuwa. Wani ne buga ƙofar sai gashi idanun ya kafe. Ya Allah, astaghfirullah. Ina tsaron? Ina iyawa take? Wannan shine na uku. Kun san Allah, ina haƙƙin shi? Kuna cin arzikin Allah, ina godiya? Kuna da'awan san annabi, ina bin sunnansa? Na huɗu, ce kun san shedan maƙiyinku ne, amma kuna biye mishi. Kuna biye mishi. Yayi muku waswasi, ku bi shi. Kuma Allah ya ce ka yi gaba da shedan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. A cikin sura mai lamba 35 kenan, suratu Fatir, aya ta 6. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Sura mai lamba 36, suratu Yasin. Kuma shedan a jahannama zai yi lecture, a'udhu billah. Shedan ba zai gaya mai ‘yan wuta, kun ganni ne a duniya, kun gani?
Na muku wasu ne kuka bi ni. Kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ba ni ba ku. Haka shaiɗan zai faɗa. Wannan huɗuba ta shaiɗan tana nan a cikin sura mai lamba 14, aya mai lamba 22, suratu Ibrahim. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالم لهم عذاب أليم. شيطان kenan haka zai ga to sai ce kun san shaidan makiyinku ne ma kuna biye masa. Kamar ya wasu wasi ya sa ka saki ido kan abin da bai halatta ba, ka ɗora hannu kan kuɗin da ba naka ba, ka ɗauki tsiraici ka sa tsiraicin da bai halatta ba, a'udhu billah. Ya cusa ma girman kai, kana jin kai wani yau kai asuwa, asalin ka tsartuwan maniyi ne, cikinka akwai najasa, in ka mutu naman tsutsa ne. To menene na girman kai? Menene na isa? Menene na hura hanci? Menene na baro koko da toro koko da koboro boro? Wane ne kai? Miskini ne dan miskini. Sannan na biyar, wanda shine mahallin shahidina, kun san mutuwa gaskiya ce, amma ba kwa shirya mata, ba kwa shiri. Da zaran an ce an baka aiki zaka je ka fara documentation, ashe ka fara shiri kenan. To me yasa ba ma documentation na mutuwa? Ka haura shekara 60 amma kana da burin shekara 40, 50, 70 nan gaba. To shi yasa na ce da ku asalin topic ɗina shine mai tafiyar ƙarshe. To nan zan ɗan tsaya kafin na ƙarisa ragowar biyar ɗin. Kuna biye da abu guda 10 nan ko? Na ambaci na biyar, kun san mutuwa gaskiya ita ce tafiya ta ƙarshe. The final journey, the final trip. An tafi, an tafi. Shekaru 200 da suka wuce, jama'ar da ke zaune a Yola masu ba ne yanzu. Kama ɗiba da yawa. Shekara 120 masu ƙwari waɗanda ke Yola da Jimeta da Adamawa da duniya a yau ma kusan ba su ba. Kuma shekaru 100 da wani masu zuwa ba mu ba ne. Wataƙila hatta ƙananan 'ya'yan nan namu babu su. Ina muke? Mun fito inda muka, ina muka fito? Daga ƙasa muka fito. Can za mu koma. Saboda mai duka ya ce, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. 55, sura mai lamba 20, suratu Taha. Daga ciki muka halitto ku, ciki za mu mai da ku. Mece ce mutuwa? Suka ce mutuwa mufaraqatur ruhil badana. Tsaya wurin. Katsewar ruhi daga zama cikin jiki. Duk mutum yana da ɓangare biyu, gangan jiki da ruhi. Za ka samu wannan a cikin sura mai lamba 38, aya 70-71. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Zan halicci mutum daga ƙasa, kenan kana da ɓangare na ƙasa. Ruhi, ruhi. Su suka haɗu suka yi mutum. To sai Allah ya ɗauko rai ya ce zo ki zauna a wannan unguwar, sunanta jiki. Amma na wani lokaci sai ka ji kana numfashi, kana ci, kana gani. Sai Allah ce to lokaci ya ƙare, rai fita, sai jikin ya ƙasa. Rai kuma ko da ya je illiyin, Allah ka saka muke, ko sijin sace mutum ya mutu. Ai rai ba ta mutuwa, abin da ke mutuwa jiki ne. Sai koma ƙasa, sai ya rikice, sai ya lalace kuma ya zama ƙashi. Ya Allah. Umar ɗan Abdulaziz aka ce da shi, tun da ka zama khalifa ka rame. Sai ce wayo na rame ko? Ina ma da za a nuna muku gawa ta bayan sati a cikin kabarina, ku ga haƙiƙanin rama a lokacin, za ku san wane ne, ku san ni ba kowa ba ne.
To ɗan uwa, tafiya ce, wallahi tana nan zuwa. Abin da ban tsoro fa, abin da ban ta'ajibi, wallahi duk lokacin da na je asibiti sai a ce ai jiya jiya wanda mutumin lafiyar salau amma ya mutu, ya mutu, ya mutu. Ba mece ce mutuwa ne? Me yasa take haka? Eh, dan haka aka yi ta. Shi yasa kai ma ka ce mutum, suka ce mutum daga mutuwa aka ce mutum. Kuma Allah ya faɗa a wurare uku a Ƙur'ani yana shelantawa cewa fa kowa sai ya mutu. Ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, maladanku kawai za a cika muku. Duk wanda aka nesantar da shi gabarin shiga wuta aka sa aljanna, Allah ce kai, wannan ya ci riba. Kullu nafsin kenan. Zaka samu wannan a cikin sura ta 3, Ali Imran, aya 185. Allah ya sake faɗin irin wannan magana a cikin sura mai lamba 20, suratul Anbiya, aya mai lamba 35, ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Dukkanin rai mai ɗanɗanon mutuwa ne, kuma za mu jarrabe ku da fitina. Ya sake maimaita irin wannan magana a sura mai lamba 21, suratul Ankabut, aya 57, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Kenan magana ce ƙwaya ɗaya. Kuma ya faɗa a cikin sura mai lamba 67, alladhi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah shine ya halicci mutuwa dan ya jarraba ku. Ashe trial ne. To shine malin ke cewa kun san mutuwa a gaba ta biyar gaskiya ce, amma ba ku shirya mata. Mu a wannan lokaci dududu 60-70 mutum ya tafi. An yi lokacin da a baya ɗan shekara 100 bai gama sabante ba, ka san da wannan. A ce mutum ya je neman aure, a ce ku tambaye shi shekarun sana'a, a ce duka duka 90 na ce tashi ka ba mu go shekara 90, yaro ɗan ƙarami kana za ka zo na aure shekara 90. Allahu akbar. Har na sauran wani malami al'arifi ce an yi wani zamani can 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 wata mace wai ɗanta ya mutu, ta zo jikin kabari tana kuka, sai aka ce ke yaya? Ta ce wallahi ya mutu ko jin daɗin duniya ma bai ji ba. Shekarun sana'a? Ta ce duka duka shekaru 500 ne. 500? Bai san duniya ba, to sai yaushe zai sani? Aka ce mata ke akwai ƙarshen lokacin da za a yi duka duka shekarun 60-70. Ta ce in dai haka ne kuwa, ni ko zan kashe shekara 60 ɗin a cikin raka'o'i. Ashe masu neman lahiran nan da gaske sun tafi, astaghfirullah. To mu a wanne muke? Mu ma ɗin kamar su muke da yardan Allah. Ai kowa da lokacinsa, kowa da tsarinsa. Allah dai wancan shi wannan lokacin kuma shine arhamur rahim, shine al-ghafir Rahman al-hannan al-mannan ar-rauf rahim. Ba ma ɗabe ƙauna abadan. Sannan muna cin albarkacin kasancewar mu al'ummar mafi cikar halittar Ubangiji Annabi Muhammad. Kenan albarkar kaza kadangare ke shan ruwan kasko. So wannan abu na biyar da wancan malami ya gaya musu, tafiya ta ƙarshe. ‘Yan uwa masu girma, malamai sun ce idan mutum ya mutu to tafiya ta zo. To ai tafiyar iri biyu ce ai. Tun daga lokacin da yaro ya zo duniya to ya saɓi jaka zai koma inda ya fito. Dukkaninmu nan matafiya ne, dukkaninmu nan, da yaranmu da manyan. Mota ce ta taso, ka ɗauki misali daga Seme Border, yammacin Nigeria, Lagos, Za ta tafi misali kamar ka ce Banki Amchide misali, can gabas da Borno. Ko ka ce ta taso daga misali Mata Mai a Nijar in ka bar Daura, Kwangwalan, za ta tafi Obubra can cikin Cross River alal misali. Na baka misalin gabas, yamma, kudu da arewa. To sai wanda ya daga ainihin Lagos, wani zai tsaya a Yola ne. Kuma motar za ta dire ta kai Maiduguri. Wani ya sauka ya ce nan zan sauka. Khalas. Da sauran tafiya. Wani kafin Yola. Ita ce tafiyar. Wani zai sauka yana shekara 40 mutuwa ta zo. Wani yana ma zuwa zai koma. Wani ɓarinsa ake yi. Wannan ita ce tafiya ta farko. Amma tafiya ta ƙarshe ta ƙarshe suka ce ita ce shiga barzakhu, kabari. To ita shiga kabari kuma rayuwar barzakhu na da mataki guda biyar. Amma kalmar barzakhu me take nufi? In ka ce barzakhu ana nufin badala, ana nufin katanga, ana nufin kandagarki, ana nufin iyaka, shine barzakhu ai. Duk abin da ya raba ka da wani wuri ya zama barzakhu. Shi yasa ake kiran kabari barzakhu. Allah ya kira kalmar barzakhu a wuri uku. Wuri biyu ba kabari yake nufi ba. Wuri ɗaya ne yake nufin kabari. Jika karanta sura mai lamba 23 aya ta 100, ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yub'athun. Bayan mutane sun mutu suna barin duniya ta akwai barzakhu. Nan kabari yake nufi. Amma a cikin sura mai lamba 55 suratul Rahman ya ce bainahuma barzakhun la yabghiyan, nan ba kabari yake nufi ba. Allah ya ce ya shine marajal bahrain yaltaqiya bainahuma menene barzakhun. Allah shine wanda ya saki ruwa iri biyu. Wannan ruwan gishiri, wannan ruwan daɗi. Suna haɗuwa, suna rabuwa. Me ke raba su? Barzakhu, demarcation shine barzakhu. In kana son ka jarraba wannan, wata ran ka tashi ka je Lokoja misali, ka hau jirgin ruwa, nan za ka ga kogin Benue da kogin Niger sun haɗu amma sun rabu. Ni na hau jirgin ruwan, wata ran zan shiga garin Cintako, wani yanki ana ce da shi Dikina Igala Land. Muna tsakiyar kogin suka ce malam kaga ga inda kogin Niger yake, ga kogin Benue sun haɗu suna rabuwa. Da haka suke kiran jihar Kogi the confluence state. Menene a geography? Inda kogi biyu ke haɗuwa amma su rabu. Wannan rabuwar shine barzakhu. Ba kabari ake nufi a nan ba. Wuri na biyu kenan. A cikin sura mai lamba 22 suratu Al-Furqan, Allah ya sake ambaton barzakh amma da fata. Yace huwa alladhi maraja al-bahrain hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. To amma barzakhun farko a sura 23 aya 100 nan kabari ake nufi. To suka ce da mutum ya mutu to babbar tafiya ta zo da zai yanke gabarin ‘ya'yansa, gabarin matarsa ko matansa, gabarin masallacin da ake sallah tare da shi, gabarin ma'aikata a ofis ɗinsa, gabarin komai nashi. Yana cikin barzakh, yana cikin katanga, ba mai sake ganin shi. Turɓaya, Allahu akbar, da ƙasa sai ta kange shi, ba mai sake ganin shi. Sai dai ka ga abin da ya bari, ga ɗan shi can, ga ƴar shi, ga wurin shi nan muke sallah, baya barin sahun nan. An sha samun wannan. Ka koma kuma sai kawai kwatance ko ya Allah. To tafiya kenan ta haƙiƙa. Sannan kai ka san tafiya tana gabanka, tana gaba. Duk yanda ka kai, ƙara duk muƙaminka duka ƙare. Ƙara iliminka, Allah masa albarka ilimi, duka ƙare. Ƙara komai naka, amma ga abin da zai kasance. Kai jama'a, ɗan adam abin tausayi ne, miskin, miskin. To wannan ita ce tafiya ta farko. A ɗauke mutum cancak, Zuwa inda za a saya shi, a katange shi, bai isa ya leƙo ce jama'ar duniya kuna lafiya bar na koma ba. Shi kenan ka wannan ita ce tafiya ta farko. To da zaran ya shiga akwai abu guda biyar. Suka ce na farko, ido da ido da zai da mala'iku. Irin wani kallon da bai taɓa yin irin shi ba. Ɗan adam zai yi kallon da bai taɓa gani ba. Allah ka samu ga alkhairi. Amma fa abin da zai sa ka ga alkhairin nan, ka yi alkhairin tukun. Ƙa'idar Ubangiji, ba ka tsammanin za ka girbe dawa ba ka sa ko ƙwaya ba. Masu girbe wake ka ce ina nawa mai ka shuka. Abin da ka shuka shi za ka girba. Allah ka samu shuka alkhairi. To tafiyar farkon nan kenan, iyalai su ban kwana da kai, mata ta rabu da kai. Ina tuna ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai da ya rasu, ya ce in na mutuwa ne mai sallah, haka ya bar wasiya. Ni ina Abuja a wani masauki sai aka kira ni, aka ce to ya fa yi wasiya, in ba wani kai za ka yi mai sallah. Na ce subhanallah. Shi kuma ya rasu a Kaduna ne. Haka dole na hanzarta na bar hotel da nake sauke, kuma ne na ja sallah ɗin. To abin da ya ƙara jan hankali ya sa na ƙara tausaya ma kaina, sai iyalan suna kuka suka ce ko za a ba mu dama mu je mu gan shi kallon ƙarshe. Ya Allah, kallon ƙarshe. Wannan kalma tana kaɗa ƙararrawa a zuciyata, kallon ƙarshe kamar yaya? Ai sun san inda za shi kallon ƙarshe. Ya Allah, ya ce yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayuslamu fihi mahjuran wahida ahata bi shuhubul iqtirabi. Muka cewa zai hana ku? Suka zo suna hawayensu suka yi masa bankwana. Yanda sai na Abubakar ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ran wannan Litinin, sai na Abubakar yana barin manzon Allah ya tafi unguwarsa as-Sunh, aka ce Annabi ya bar duniya. Ya taso malam yana gaggawa, ya samu manzon Allah kwance, ya buɗe fuska mai tsarki, ya sumbaci tsakanin idanun. Allahu akbar. Mutuwar da Allah ya rubuta ma bayi ya manzon Allah ka yi ta, babu sauran mutuwa game da kai. Falau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Abu na farko kenan, tafiyar farko suka ce arba da mutum zai yi da mala'iku, imma wannan zi'ati gharqa, a'udhu billah, ko wannan shitat nashta. Annazi'at su ne mala'iku da babu tausayi game da su sam, masu cisgar rai, gharqan, cikin tashin hankali da kafiri. Amma wannan shitati nashta, masu ɗebe ran mumini kamar ka sa gashi cikin vaseline, zare gashin ai ba matsala ko, haka fitan ran mumini yake. To amma aikin da ka yi ne. To wannan ita ce tafiya fa da take gabanmu, haɗuwa da mala'iku. Wani malami ya ce bayan ma mutuwar kafin abin ne ka, a wace duniya ma kake ta? Ka dai bar mu, yadda kai ma za ka bar mu, zan bar ku, kowa zai tafi. To bayan an cire rai ɗin kafin abin ne, ai akwai ma wanda ke yin kwanan keso, ba ana samu ba? A ce mutum ya mutu khalas dare ne, ya shimfiɗe shi ya kwana. Ya Rabb, a wace duniya yake a lokacin? Ina ruhinsa yake? Ina jiki? Jiki dai gashi nan a kwance. Har likitoci na cewa bayan mutuwa da kamar ko awa 3 ne, jiki kan gamu da abin da suke kira rigor mortis. Je ka tambayi medical doctors su gaya maka ma'anar rigor mortis. Shine me suka ce the systematic deepening ko kuma stiffening of the body internal content and organism, yadda jiki ke taɓarɓarewa bayan awa 3. Ciki ya tashi, kumbura, ya Allah, sai wanda Allah ya tsare kawai. Shi yasa mu a karantarwarmu, kana barin wannan duniya, rufin asirinka, mutuncinka, A kai ka inda ka fito, inda na fito, inda kowa fito. Yace khuliqtu min at-turabi fasirtu shakhsan ta'allamtu al-fasahata fi al-khitab wa udtu ila at-turabi fasirtu fi ka'anni ma khuliqtu min at-turabi. Yace ka gani fa, daga turbaya aka yi har na zama mutum, har na koyi azanci cikin magana, can aka mai da ni uwattawa inda na fito, kai ka ce ba yi ne ba. Ya arhamar rahimin. Wata ran a Kano mun je binne gawa, ana kan tono, wallahi sai ga fata baka ta faɗo. Wani sai ce, malam mutum ne? Ce ƙwarai, fatan mutum ne, mutum ne, tononmu ne ya kai ga wani kabarin ku. Haka za mu zarce, haka za mu zama. Magana ta ƙare. Ƙare ƙyalƙyalinka, ƙare kwalliyarka, ƙare duk feleƙenki ya ke mace mai son fitinan mutane da kyanki, ga inda za a koma. Malmaru illa ibn fara walau irtaqa ufuqa as-sama'i bi sullamin lam yakhludi, ji Ibn Nasir. Yace to ai shi mutum dan turbaya ne, ko yawo sama sai ya sauko ƙasa. Shi sa in na kalli wannan sun ce Muhammad, yi ma kanka kuka, shiga ɗaki kai kuka kan rashin kirkin da kai ma kanka. Kai ma kamata ka ji haka, ni ma na ji haka. Yau da wannan rayuwar ni ne kaina, zan ce to ba zan mutu ba. Kai ma haka, ba kai kanka ba, me duka yi ka, kuma lokacin da zai yi ka, ai ba shawara ya da kai ba, ka isa ai shawara da kai to da ya yi ka, shi ya ga dama ya yi ka baki ɗan Afirka a wannan yankin, yawancin Balarabe bai fi ka ba ka fi shi ba. Inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Sura mai lamba 49, aya mai lamba 10. Yan uwa masu girma, abu na farko a kabari shine rayuwa ta barzahu, arba na mala'ika. Suka ce na biyu ad-dammatu. Menene damma? Kunshe mutum da kabari zai yi, kunshe ka. Kai jama'a, gadonka a duniya za ka yi juyin da kake so. Wani gadon shi in ka kalla mutum biyar ma sai su kwanta a ciki, amma gashi ya samu kansa a wani irin yanayin da ba ma gadon ba ne, ba katifa ba ce, gadon ƙasa ce, ɗakin ƙasa ce, katifar ƙasa ce, bargon blanket ƙasa ce. To me zai biyo baya? To na ita ce damma, damƙa da kabari ke. Sai malamai suka ce damƙar iri biyu ce, ta kafiri tana da muni, ta mumini wallahi mai sauƙi ce. Sai suka koro hadisi nan tabbatacce cewa idan mutum ya mutu, in mumini ne, ƙasa takan ce wa in kunta la ahabba man yamshi ala dhahri wa idh wullitani fasatara min khilalik. Ƙasa takan ce ya kai mumini, duk cikin masu yawo a bayana ba wanda nake so ya shigo ni irin ka ya kai mumini. Tunda an kawo ka, kwantar da hankalinka, za ga irin alkhairin Allah zai same ka. Ya Allah. Ya ce idan ka kafiri ne ko munafiki, ka duba sai aka haɗa kafiri da munafiki, saboda shi munafiki ɗan uwan kafiri ne. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Sura mai lamba 4. Munafiki suna can dandamalin ƙasan ƙasan ƙasa ƙasa. Shi za munafinci ba kyau ƴan uwa. Sai ƙasa ta ce wa in kunta la abghadha man yamshi ala dhahir wa idh wallitani fasatara. Duk cikin masu tafiya a bayana ba wanda nake jin haushinsa irin ka ya kai kafiri, ya kai munafiki. Tunda ka zo zaka gani kuwa. Yace sai ta ƙasar ta matse shi har awaza ta shiga cikin awaza, a kuma sallada masa maciji irin na wuta guda 70. Tinnin, na'udhu billahi min tinnin. Yace macijiyar inda za ta tsartar da yawo da ƙasa ta daina fidda shuka saboda dafinta kawai. Haka za ka ba mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi, la ilaha illallah. Wannan shine stage na biyu a cikin kabari. Tafiya na da zango-zango, kamar a can ka tashi daga nan zuwa Lagos, Akwai wuri kaza, akwai wuri, akwai filling station. Yani haka wannan tafiyar take. Tafiya ta farko dai ka tafi, kuma sannan kafin na ci gaba. Kana mutuwa abin da za a fara ma dropping sunanka. Ba cewa ina Zaidun, sai ce ina gawar take. To ba shi da suna ne? Wai ka koma gawa sunanka ke. Ko ce ina corpse din. Corpse kaif. Sunan shi Zaidu. Sunan shi Nu'man, ba a ta wannan yanzu. Sai an tashi bayani kawai, marigayi Alhaji wani. Amma kana mutuwa sunanka ma an aje shi gefe. Sai ce ina gawar take. Sai ce ga ta can. Saboda gawa a Hausa irin ta Kano da suke kira standard Hausa, gawa mace ce. A ƙa'idar Hausa orthography, duk sunan da ya ƙare da AAA yawanci mace ce. Akwai wanda yake ba haka ba. Wata kaga ba mace ba. Ba a cewa wata ce sai wata ne. Amma hula, riga, wannan mace ce. So gawa mace ce a ƙa'idar Hausa, Hausawiyyatan. So sai a ce ina gawar take. Ga shi kuma sunan shi Nu'man. Ba za ce yake ba. An yi dropping sunan, jinsi ɗin kamar aje shi. In za a kai ka kuma kabari sai a ce ina janazar take. Kai ɗan adam. To wai rigima menene ne? Wani rigima akan tara duniya, yayi kisan kai, yayi kidnapping, a bashi kuɗi, shedan ya gama wanke musu hannu akan. Akan me ake wannan? Ka samu mulki ka ta kwashe dukiyar jama'a. Ka zama ɓarawo, kana pen robbery. Shi kuma yana arm robbery, kai kana pen robbery. La ilaha illallah. Astaghfirullah. Akan me zafi shi ko ba wuta ba? Ai ni na daina masa magana, na gaba da shi. Me zafi? Kwana nawa ne? Wannan shine mataki na biyu na wannan tafiyar. Arba da mala'iku. Domin Allah ya ce mala'ikan mutuwa, Allah mai ce a cikin sura mai lamba 32, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Gaya musu mala'ikan mutuwa da aka nada shine zai cin ranku, kuma zuwa ga Allah za ku koma. Abu na biyu, damma. Har manzon Allah sai yana cewa da akwai wanda zai kuɓuta daga damƙar kabari da Sa'ad ibn Mu'adh ne. Kwarai da gaske. Sa'ad ibn Mu'adh da ya rasu mala'iku 70,000 suka zo sallar gawan shi. Kuma kun san abin mamaki? Duka duka a musulunci shekara 6. Kai jama'a, zalika fadla yuti man yasha. Kyautar Allah kenan. Shine dace da ake cewa in ka ce Allah ka ba mu dace, dacen kenan. Mutum zai iya musulunta yau, ya musulunta tsakaninsa da Allah, kuma musulunci na wanke duk zunubin da ya wuce, kuma kafin yamma ya mutu. Wannan babban dace ne. Kwarai? Kar ka sha mamaki ku yi gogayen shiga aljanna da shi. Ka ce to ai bai taɓa sallah ba. Eh, Allah ne bai ga dama yi ba, amma Allah ya ga zuciya. Shi yasa yi ƙoƙari ka yi tattalin yaya ƙarshe. Kar ka ruɗu da farko tuko. Duk wanda aka ce ai wani ne wani, ina kai dai ya ƙare da lafiya tuko. Saboda mai rai baka da garanti akan shi. Shedan na yawo. Ashubatu khatafa wa shahwa khatafa wa shaitan gharrar. Saboda haka abu na biyu suka ce bayan mutuwa a cikin wannan tafiya, tafiya ta ƙarshe, damƙar kabari. Na uku suka ce wanda shi ya fi damuwa shine saukowar mala'iku a kabari. Masu tambaya za su tambaye ka abu uku. Su ce man rabbuk wa ma dinuk ma za ta ƙulu fi hadha ar-rajul alladhi ursila ilaykum. Me za ka ce game da mutumin nan da aka aiko muku? Sai ka ce oh, tambaya mai sauƙi. Malamai suka ce ina a wannan lokacin an katse maka komai, wallahi ba ka iya ba da amsa. Ko da ma tambayar ɗaya a tara da ɗaya ne ba biyu ba ce, ba za ka iya ba. To nan ne Allah ke ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah na tabbatar masu imani da wannan zace. Mumini sai ce addini Ubangiji na Allah, dini al-islam. Wannan mutumin shine Muhammad. Malamai suka ce so uku zai ce Muhammad, Muhammad, Muhammad. Wallahi mutum ba zai iya ba. Kawai dace ne daga Allah.
Ko ya haddace zama ta aure.
Ko ya da zama tal'audu, wai za mata ba shi mai ba ne? Karatun gidan ɗan Kabiru, waye ɗan Kabiru a lahira? Karatun Asamango mala'ika, ka taɓa jin mala'ika Asamango? Shirme ne kawai. Wa idza mata al'audu atahu malakani, of course, yanda aka saka magana shirme ne. Ana maka magana abin da kai nagari shi zai fitar da kai. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. Shikenan munafiki sai ce ha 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 la adri, ban sani ba. To nan ne kuma tashin bala'i, daga nan kuma har jahannama su ta buɗu. A'udhu billah, astaghfirullah. Amma nan mala'ika za su tambaye ka. Shi yasa ka roki Allah ya tabbatar da harshenka. Me yasa cikin addu'ar da muke mamaci mukan ce Allahumma thabbit mantiqahu inda su'al. Ya Allah ka tabbatar da harshensa lokacin tambaya. Yau a duniya ma wani lokaci idan mutum na fama da tension, yana rubuta jarabawa, yana gumi, 2 plus 2 sai kasa gane amsa. Ba yana faruwa ba? Yana cikin damuwa, 2 plus 2. Wallahi sai ɗauki amsa cap. A duniya fa kenan. Ya ce na sani, lokaci ya ƙure ya tafi. La ilaha illallah. Shi yasa kullum ƴan uwa masu girma mu dinga roƙon Allah at-tawfiq was-sadad. Kana ce mu nan, Allahumma inni as'aluka at-tawfiq was-sadad. Allah ina roƙonka tawfiki. Kalma ce ƴar kaɗan amma so comprehensive, ta ƙunshi abubuwa da yawa da kuma dace. In aka baka tawfiq dace, ai ka gama samun rayuwar nan. Wannan shine abu na uku a rayuwa irin ta barzakhu. Sauko mala'iku za su zo, malami suka ce da wato lilkafani, ko da yake wannan tun fitar rai ne, lilkafani na aljanna da hanut suna maraba da kai. Rai in ya fita, rai din zai yi tafiya. Ya tabbata a hadithi mamata ma suna ziyara. Kun san da wannan? Rai in ya fita za a horar da shi sama. Mala'iku suna kai, wane ne wannan da wannan ƙanshin haka? Ana ran wane kenan? Fulan ibn fulan. Ya ci ribar rayuwa, ya more. Ka samu wannan bayan ka mutu, to kiyama ta tashi mana to. A duniyan nan idan aka ce da kai ai ka tashi da first class a jami'a, ka tashi da 2-1, ka tashi da 2-2, kaza kaza kaza, ba murna kake ba? Abin da kake hange, ka zama employable, za a ɗauke ka aiki saboda kwalinka. Magana duniya kake. Nan mai duka ne yasa ake maka yabo, ana maka tambura a wura da kai sama. Hadisin ya ce zai tafi a tara shi kwamban raukan mumini. Shi ne suka ce rauka makan yi ziyara. Yana zuwa waɗanda suka riga shi mutuwa su ce ga wani ya zo, ahlan wasalan, suna masa maraba da shigowa cikinmu. Hadisin sai su tambaye shi, ina wani? Sai ce to ai ya riga ni mutuwa, ba ku gan shi nan ba? Ya ce inna lillahi, to an tafi da shi zuwa ga uwarsa hawiya kenan. An tafi da shi zuwa ga uwar shi hawiya tun da ba ku gan shi nan ba. Daga nan malamai suka ce tazawurul arwah ba'dal mamat, akwai ziyara. Ƴan uwa, wannan rayuwa da kuke ganin ta kamar majigin abin da zai faru da mu. Za ka yi mamakin wanda zai ɓata lokacinsa, ya dauɗaɗa rai da saƙo, cin riba baya ƙaƙƙautawa, ba ma ya jin kunya ya saɓa wa Allah. A ce an ga watan azumin Ramadan ya zo yana cin abinci wajen ya ɓata ma wasu rai, yau ka ɓata ma kanka ne. Shi da maƙwabta ba zama lafiya, kowa na jin tsoron shi saboda sharri shi, raba ka da alkhairi. Dukiya ga ta nan, masifar rowa ya ƙi ciyarwa, kuma ya zo ya mutu. Kuɗinsa ya zama kuɗin cizo, kuɗin ƙazunzumi. Shi ne zai ce ni ina tsoro, ba na son na ci daɗi don kar in talauce.
To kaga yana cikin talaucin kenan. Shine suka ce mutum dan tsoron talauci yana cikin talauci. Na'am, matarka ba ta jin daɗinka, kullum fuskarka a ɗaure, ka gaya mata baƙar magana, ta yi kuka tana son ka, amma ka ƙi fahimtar ta. ‘Ya'yanka kullum sai ɗora musu ashar, ba za su iya alfahari da kai ka karantar da su ko da juzu amma ba. Wani irin uba ne kai? Sai dai kai abun kunya, a baka mukamin ofis ka cuci gwamnati, ka cuci al'umma. In ɗan kasuwa ne, ku zamanto gungu na azzalumai, sai ku waya a ƙara maka nan farashi, to an ƙara, kun kuntata mu jama'a, and so what? Ina kuɗin, ina albarkar, ina alkhairi? Mala'iku na Allah wade, jama'a na Allah wade. Wannan masifar har Ramadan, akwai wanda da Ramadan suke jira su yi wannan bala'i dai. Wannan shine mataki na uku. Mataki na huɗu shine wato a cikin barzakhu, arba da mala'ikan mutuwa, cafka ko kuma ƙunshi, saukan mala'iku. Suka ce na uku ko na huɗu, wato mutum zai ga wata halitta kamar mutum a kabarin shi, kyakkyawa, mai kyawun halitta, mai ƙanshi, ganinsa kawai kan sa annashuwa. Mamaci zai ce, wane ne wanda? Ya ce, aikinka ne Allah ya suranta ni, aikinka ne na zo na ɗebe ma kewa. Ya ce, Ubangiji, a tada kiyama mana tun yanzu, saboda aikin Allah ya suranta maka shi. Ni ce, ni ne sallarka da kai a tsanaken, yawan zikirin da kake yi, ni ne karatun Qur'ani, ni ne kaza kaza naka, ayyukanka na alkhairi. Shine mana yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. A ɗaya ɓarayin kuma wani zai ga wata halitta mai ɗoyi, mai muguwar kama, ganin sama bala'i ne. Ya ce, a'a, aikinka ne, baka kyautata ni ba, shi na zo mu zauna da kai har lokacin tashin kiyama. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Azo kana sallah ba natsuwa, bini bini, ka so sanan, ka so sanan, ba concentration. Annabi ya ga wani mutum yana sallah ya dinga mutse, ce wannan da zuciyarsa ta natsu, da gabobin sun natsu. Mu ne za mu zo sallah yau, mu shigo masallaci da waya waya, a kira kaliman na jan ƙur'ani, a dinga jin kiɗa a wayarka. Na san wasu wuraren da idan ka kuskura ka bar musu waya, ka ja hankali, sukan ƙwace waya ɗin. Ƙila ka ce sun yi zafi, sun tsananta, to kai me yasa ka tsananta sai ka bari? Amma kuma baka isa ka je kotu ba ka bar waya, nan baka bari, nan baka mantuwa. Okay, baka zuwa police station ka bar waya. Ina ne? Ai malam, na manta ne. Okay, da yake masallaci shi bawan Allah ne, bashi da ɗan sanda, bashi da alƙali, to alƙalinsa Allah. Kuma Allah in ya tashi damƙarka. Shi yasa mukan ce dan Allah in ka zo masallaci, switch off your cellular phone, ko ka sa ta a kawaici, ko ka sa a girgidi. Girgidi shine vibration. Amma laifi ne ka bar waya ko karatun Qur'ani. Ka ƙyale mu, muna son mu samu nutsuwa. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashun, aina alkhushu. Ku kiyaye wannan. Masallaci irin wannan, babban wuri irin wannan misali, ya kamata akalla yanda Allah ya ba mu wannan wuri zai faranta maka rai kai sallah a natse. To alamar ka gode wa Allah, kar ka jawo mutane destruction. Aje wayanka, aje. Amma ba dan adam ba. Wani yana ma Ka'aba yana dawafi, ya ce hello, hello, ina na jikin Ka'aba ne, ga nan zuwa. Come on, a gaban Allah ɗin? Waya muke so ne? In kana son mai kyau, kai mai kyau. Kuma son zuciya bacin zuciya. To wannan shine abu na huɗu, suka ce zuwan wata halitta Kuma kullum ne. Na biyar suka ce sai a nuna masa jahannama. Sai tsorata, sai su ce da shi, ka ga da inda za ka zauna da ka saɓi Allah. To tun da aka gaya masa haka, ya san ya tsira kenan. Can kuma sai ga aljanna. La ilaha illallah. Sai a buɗe masa gate ɗin, yana samun ƙanshin tun kafin aljanna. Shiga gidanka. Mugu kuma sai a fara nuna masa ainihin aljanna. A ce ba taka bace. Dan ka mutu kafiri mai sabo. Yau kafiri ba mata shi ai. Waɗannan malami suka ce wannan tafiya ta ƙarshe a cikin barzakho suka hararo ma'anoni na nassi, haka mutum zai ga waɗannan matakai guda biyar bayan mutuwa. Kun fahimci saƙon da nake nufi da tafiya ta ƙarshe? To sai in jona saboda mu samu gun tsayawa. Na ce da ku wancan malami ya ce ba amsa muku addu'a saboda abubuwa nawa? A wace gaba na tsaya? Gaba ta nawa? Madalla. Ya ce na shida. Kun san Allah gaskiya ne, ba kwa ba shakinsa. Arzikin Allah ba kwa gode mai. Kun san mutuwa gaskiya ne, ko da dai ba ita, sannan kuma kun san shi ya dan makiyin ku ne. Sai kuma me? Manzon Allah gaskiya ne ba ku, sannan kuma kun san mutuwa gaskiya ne. Na shida, ya ce kun san aljanna gaskiya ce, amma ba kwa neman ta yadda ya kamata. Yanzu misali azumin Ramadan ya wuce wata kusan 3 yau. Ka tambayi kanka, a wannan masallaci na san an yi tafsiri. Masallaci da yawa a nan Jimeta da Yola da sauransu. Shin ka sai aljanna da Ramadan ɗin? Misali, nawa ne mutum zai ce to ya Ubangiji ne alƙawari masallacin unguwanmu zan ba da koko da ƙosai har Ramadan ya ƙare. Daidai iyawarka. Ba wanda ya ce ka abin da ba za ka iya ba. Ka sai wannan aljanna? Marayun da ke Jimeta nawa ne ka sani? Ka ce to bari in musu kayan sallah. Daidai iyawarka. Zan yi ma mutum biyu, mutum uku, mutum. Saboda yanda suke marayu akwai yiwuwar naka 'ya'yan su zama marayu. Da sallah ta wuce babba, ka sai aljanna ta hanyar taimaka ma wani da rago? Ga wani misali da kullum ina faɗa, ina jin da na zo nan ma 2020 na faɗi misali cikin abin da nake tunawa. Wani mutum ne da babban sallah wai sai ragon layya, sai ce da wani, kai ɗauki ragon nan ka kai min gida. To shi mutumin ga gidan shi ga gidan makwabci, makwabcin kuma ya mutu kamar wata ɗaya da ya wuce. Yaran marayu ne. Kai da aka ce ka kai rago, sai ya kuskure sai ya ɗauki ragon ya kai gidan waɗannan marayu bisa kuskure. Ka san yaro kuma da ragon layya. Uba ya dawo ya ce ina ragon nan? Yaran suka ce baba ina ragon mu? Sai ce a ai na turo. Suka ce to ai an kai gidan suwa ne. Da ya sa kunne sai ya ji ƙwarai rago a gidan makwabcinsa mamaci, kuma ya ji yaran suna masa addu'a. Suna Allah ya saka mu Alhaji. Ya tuna yanda suke da mahaifinmu, ya taimake mu da ragon layya. Alhali ba nasu ba ne. Yara kuma suka ce mu baba gaskiya ji a ɗauko mana ragon mu, a ɗauko mana kayan mu. To har nakan yi tambaya in kai ne ya za ka yi? Ko nake tambaya? Na'am? A sauran ragon? In ba kuɗi fa? A haƙura? Anya za a haƙuran kuwa? To sai wata mata ta ce malam ni abin da za a raba ragon gida biyu kawai. A ba su rabi na kyau. Sai shi wannan mai gidan sai yake ce da yayan shi, ya ce ku ba ku da hankali? Ba ku ji irin addu'ar da ake yin babanku ba? Ya ce ai kuskuren nan da aka yi ai da sanin Allah ai. Ya ce tunda Allah bai hana ni kuɗi ba bari in je in sake sayo wani rago. Kaga abin da ka faɗa ke. Da ya je zai taya rago sai mai rago ya ce za ka sai rago ne? Ya ce ya ce ta ɗauki ɗaya na baka. Imagine. Shi mai sai da ragon bai san abin da ya faru. Ya ce ai nema Allah ne alƙawarin ji mai ragon. Ragunan da nake da su suna da yawa, to sai aka yi haɗarin mota Yawanci suka mutu, waɗannan ne Allah ya bar min. To saboda gode masa na ce ta duk wanda ya zo ya fara tayawa, fara tayawa, fara tayawa, ya ɗauki ɗaya, to kuma kai ne na farko da ka zo. Haka shirin Allah ne. Ya bayar, Allah ya maida mai. Kuma kila ya kalli yanayin marayu ne. Nake cewa, ya ne muhimmin abu ne mu tsara wannan. Sannan kuma ya ce me? Kun san aljanna gaskiya ne, abin da nake ce. Sannan kuma kun san wuta gaskiya ce, amma ba kwa guje mata. Magabata za ga wasu sun yi sallah har su raya dare, suna kuka, suna tunanin ajalinsu, kuma ga su mutanen kirki, ba su abubuwa na rashin daidai irin namu, amma tsoron Allah nasu ya kai inda ya kai. Amma ka ga yau muna saƙo kuma idanunmu a bushe, astaghfirullah alazim. Allah ka gyara hali. Na takwas ko na tara kenan? Sai ya ce takwas ne ko na tara ne? Takwas? Ku ta lissafi. To ina jin na yi mission ɗin lambar. Farko dukkan kun san Allah gaskiya ne, ba ku ba shi haƙƙinsa. Nawa kenan? Kun san Annabi Muhammad gaskiya ne, ba ku raya sunnarsa. Nawa kenan? Yawwa, kuna karanta Ƙur'ani ba ku aiki da shi. Ban faɗi wannan ba. Shi ne mission. Shi daga cikin problem ɗin kuna karatun Ƙur'ani ba ku aiki da shi. Ba shi ne tsarin mulkin ku ba, kuma haka muke. Har na ba da misali a Mubi, na ce yanzu misali za a zo musabaka karatun Ƙur'ani, waɗanda ke zauren da ake musabaka duk ba kafiri ɗaya, duk musulmi ne. Inda ɗaya daga cikin 'yan takara zai karanta ayar da aka ce a yanke hannun ɓarawo, wace aya ce? والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Chapter 5 verse number 38. Da ɓarawo da ku yanke hannunsu. A inda ake musabakar duk musulmi ne, inda wani ɗan takara zai karanta ayar an ce Allahu akbar har da kuka, wani ya yi kwance-kwance ya lafta sata, za a yanke hannu? Na tambayar ku, za a yanke? ‘Yan kura za a yi, za a yanke? Kai ka taɓa gani? Yau sai an yi ma ƙuri'a dukansu musulmi? Ai ina muku tambaya ne, za a yanke hannun? Beautiful. To mai dalili ku gane. To in dai wancan malami shekara 600 da ƙari ya ce ga yanda kuke, to me za ka ce yau? Kila ka ce to ai tura mulkin mallaka na sani Mr. Gladstone wata ran a majalisar Ingila, House of Lords, zamanin Victoria, the Victorian Age, ya taɓa zuwa floor na House of Senate na yake cewa idan kuna son ku gama da musulmi, kar ku bar wannan littafi ya zama tsarin mulkinsu. Gladstone aka ce wani ɗan majalisa sai ya ƙwace Ƙur'anin cikin fishi ya yaga ya taka. Ya ce you are foolish, dan ka yaga baka yaga Ƙur'anin a zukatan mabiya Muhammad da suka haddace ba. Za su kawo irinsa. Abinda muke so kawai mu hana Ƙur'anin ya zama shine tsarin mulkinsu. A to ba su yi nasara ba. Sai dai mu je mu yi symbolical recitation, symbolical, cosmetical recitation, amma ina aiki da shi. To, na ce ba ma maganar wai yanke hannu, wani aikin alkali ne ba kowa zai iya ba. Na alkali ne. Amma na kama a gida wanda baka buƙata alkali nawa ne ke aiki? Yanzu barin tambaye ku, nawa ne in kuka ba da bashi ake rubutawa? Shi na ba sai alkali ba. Allah bai ce mu rubuta, nawa ne muke rubutawa? Me Allah ya ce a Qur'ani? Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu. Wal yaktubu lakum Al-Baqara 282, ku rubuta, muna rubutawa. Allah bai ce mu rintsa ido ga barin kallon haram ba. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yaghfiru lahum. Suratu An-Nur aya ta 30 bai faɗa ba. Allah bai ce kar mu riƙe kafirai masoya ba. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min al-mu'minin.
Ali Imran aya 28. Allah bai ce kar ku riƙi kafirai masoya ba? Al-Ma'ida aya ta ga sunan da yawa. Amma nawa ne musulmi sai fifita kafiri akan musulmi? Saboda siyasarka, saboda duniyarka. Ai wani kafirin ma ya fi wani Muhammadin kirki. To Allah ya haɗa ku tare. Akwai masu faɗa ai misali. Ba an ce kai gaba da wani, ka so shi, amma kafiri kafiri ne. To wannan shine wanda na mance. Allah ba ku ba shi haƙƙinsa. Kun san manzo Allah gaskiya ne, kuna cin arzikin Allah, kuna karatun Qur'ani, kun san mutuwa gaskiya ne, kun san shedan maƙiyanku ne, kun san aljanna gaskiya ba ku neman ta, kun san wuta. Takwas kenan. Wutan nan ba Allah ta'ala ya ce duk wanda Allah ya sa wuta ya gama da shi ba? Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar. Aya 192, suratu Ali Imran. Sannan na tara ya ce sai ku wayi gari kuna shagala da aibin mutane. Ai wani ba shi da kirki, wani kaza kaza. Ku mance da aibin kanku. Wannan aikin ku ne. Gulmace gulmace tsakanin gulma. Na wani ya wuce, na ga yara ne, wai me faru da shi? Na ga ya kauri, me faru ne? Kai ai ya samu office mai maiko kuka. Aikin mu kenan fa, office mai maiko. Ina ga maiko yake? Astaghfirullah alazim. Kaga mahaddacin Qur'ani baka kishin ka samu wannan. Sai mai mota sabuwa. Sai mai gida, na'am. Allah ka ba mu. Amma kada wannan ya fidda kai daga sau tari wani mai mota an ka binciki motar hadari ce. Wani yaro ya zo sai ga wani ya ga wata mota an yi parking ɗinta a ƙofar gida. Sai yaron ya ce da abokinsa, kai kaga wannan mota? Ina ma ni ne mai mota. Ya faɗa kenan sai mai motar sai ya fito. Sai ya ji ya ce, kai yaro, kar ka so ka zama ni. Ni ne da motar. Kar ka yi fata ka zama ni. Sai shiga motar ya tafi. Me kuka fahimta? Me kuka fahimta? Kenan akwai mushkila. Ashe kenan hangen dala a can Kano ba shiga birni ba. Hangen hadarin ne sai sa kai wanka da ba haya. Kuma ruwan bai zo ba, an barka da ɗoyi ko? Wannan na nuna mana matsalar. Bature yana karin magana, not all that glitters is gold. Ba duk abin da ke glittering yake gold ba misali. So sai ka nemi lahirarka. Yanzu kaddara a ce Allah ya yi ka mai ma wannan masallacin hidima, shara kake yi, ka nemi hanyar shiga aljanna ne. In kai da Allah, a ce kana gadin masallaci ka kula da tsaftarsa, to Allah ya baka hanyar shiga aljanna ne. Kuma ba zai hana ka samun abin duniyan ba. Muhimmin abu, gyara zuciyarka. Kai ɗan kasuwa ne, kar ka sai da kaya da ya lalace. Kar ka sai da magani, akwai expiry date ka goge, ka sai da mutane jahilai a kawai. Ka cuce su. Baka cika. Hatta masu sayar da tsire, sai tsire ya yi kwana 7 ya yi kwante, sai su watsa masa man gyaɗa yana ƙyalli da ƙuli-ƙuli, ka ci cikin kai ta bindiga. Sun cuce ka. Kuma ta yaya Allah zai sanya albarkacin abu? Malami kake, ka kada ɗalibi ka ba shi maki ƙasa da abin da ya cancanta. Ka hana masa CGPA ɗinsa ya kai yadda ake buƙata aggregate. Ka dinga ba shi ainihin carry over har ya yi spilling over a ƙarshe ka zalunce shi saboda uban shi baya baka kuɗi. Ta sunan da yawa. Alhaji za ka yi tafiya ne? Za ka je Numan ne? Mota ta cika kuma ƙarya ne babu kowa a mota. ‘Yan ciwa-ciwa ne. Wai haka muke son mu yi kuɗin. Ma'aikacin da ke ofis ya kamata ya je da wuri, ƙa'ida ya je ƙarfe 8. Baya zuwa sai 11 ya kuma tashi kafin lokacin. In akwai littafin sa hannu, ya sa hannu ya zo ƙarfe 8 ko ya ce wani ya masa. Duk ba ana yi ba? Jarrabawa hatta kai akwai wanda ake musu yau. Ka yaro da 9 credit rigis, ashe na ƙarya ne, na 419.
Har digiri ana saidawa a yau. Shi yasa quality ɗin digirin Najeriya wani lokaci ya ƙasa. Ka isa ka je jami'a irin su Yale, America, a Connecticut, da Ivy League, irin su Harvard, a Massachusetts, irin su Oxford, irin su Cambridge, irin su Princeton, ka yi cuwa-cuwa. Jami'ar Yeshiva da take New York ta Yahudawa ce, ba sa baka admission sai sun auna IQ ɗinka. Ko da Yahudawa ne, matsiyata ne. To amma ina nufin cewa hatta al'amuran su gashi nan ne, za mu yi karatun don neman kuɗi ne kawai, sai ka iske mun aje Allah ya gefe. Wannan matsala ce babba, 'yan uwa masu girma, da muke roƙo Allah ya kawo mana ɗauki cikin halin da muke ciki. Za ku wayi gari ku shiga da aibata mutane. Na 10 sai ce kullum kuna binne mamata amma ba ku wa'aztuwa. La ilaha illallah. Kullum za ku ɗauki gawa, kana tsaye kana gani a tona rami a sa shi, amma kuna barin wurin kummanci. Wani ma a makabartan ne za a kira shi a waya, ce eh muna makabarta, gani nan zuwa, yanzu yanzu ina zuwa. Yanzu ai sai Allah ya aiko. Abubuwa nawa kenan? Abubuwa nawa kenan? A ciki na zaƙulo muku me tafiyar ƙarshe, gaba ta nawa? Ta biyar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa iyyakum.